Na gano wasu baki su ma sun ƙara suna yanzu. Hajiya, nan ba gurin zama ne, fada amarya ce na za ku iya zama a can.
Dalla malam, ba zama muka zo yi ba. Kaga mun yi kama da wanda suka zo biki? In biki muke so mu zo, sai mu sako anko kamar yadda kowa ya saka.
Ai ba biki ku zo ba, can ake zama to.
Kada Allah ban abun magana na yi magana.
Kamar ya ke ce MC ni ɗan mic ne ya.
Dalla ba ni. A jama'a, ina so a bani aron amarya ta zo kusa da ni.
Za ta hauro idan kika yi bayanin ki. Na san bai wuce message ba.
Yayi kyau. Good, am kawar amarya. Ni suna na Sakina, babbar kawar ango kuma uwar gida a wajen ango. A jama'a, ina so kowa ya ara min hankalinsa domin na sanar da ku abin da ya kani nan wajen. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba.
Me?
Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Cin mutunci. Ahmad ya ci mana mutunci. Wannan wani irin cin mutunci ne haka?
Ai wannan cin mutunci ni wallahi ban taba ganin irin shi ba. Dole sai wannan ranar ya shiga cikin tarihi.
Ni fa ko gani nake yi Ahmad ba zai taɓa turo wannan matan ba. Wallahi ba Ahmad ba ne ya turo ta.
Idan ba shi ya turo ta ba, shi ina yake?
Sai dai in wani abu ne faru ko kuma wani abu ne dai a ƙasa. Amma Ahmad na tabbatar da cewa bai taɓa turo wannan matan ba.
Shi kenan, ko ma menene ai zan jiyo ta, ina zuwa.
Yanzu ya ake ciki a zahiri.
A don Allah jama'a, ku yi haƙuri, kada ku biya ma magana wannan ruɗaɗɗiyar matar. Tsohuwar matar Ahmad ce. Wallahi tallahi ya sake ta ya fi so bakwai, amma ta nace. Kuma ina wakilta kowa a nan ya gaya mata bata isa ta hana auren Nabila ba. Kuma idan ta kuskura ta je gidan Nabila bayan an kai ta, to ina tabbatar mata da cewar sai ta kwashi kashinta a hannu, saboda sai Nabila ta mata rashin mutunci. Saboda ke who be you?
An faɗa ki rufe mana baki.
Balu, wa ya sa ki?
An rufe mana baki in kiki mu.
Ya isa, ya isa, haba, ba ku da lokacin wannan. Kin yi daidai kawar amarya, amma ina so ki sani. Jama'a, mijina yana kwance a ɗakina a kan gadona, yana bacci yana hutawa. Shi yasa ba zai samu daman zuwa wannan bikin ba ya naɗa ni. Don ya san ina wajen ma, shi yasa hankali sai yake kwance a gida. Kar ku biya maganar wannan shashashan. Kuma ina so da Allah ku saurare ni. Wani namiji ne zai ma matansa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni?
Ai ƙarya kike wallahi, Nabila ta fi ki komai, ai ba daga nan take ba.
Kawar amarya, wai Nabila ta fi ni komai. Jama'a, ku duba ku sake dubawa. Kun gani? Ni lokacin bikina, mijina ya halarci hall ɗin bikina, ya ma riga ni zuwa, sai da ya ɓata lokaci kafin na iso hall ɗin. Amma ga ta nan tana zaune tana jiran shi, har yanzu ya gagara ƙarasowa.
Wallahi tallahi ƙarya kike, Ahmad yana hanya zai zo nan, kuma wallahi sai kin gane kuranki.
Jama'a, Ahmad ba zai zo ba. Amma ina so ku zauna sai ku saurara ku gane waye mai gaskiya tsakanin ni da ita. Kuna ji na? Duk wanda ya zo wai domin yana jiran ango ne, ya tattara ya nashi ya nashi ya kama gaban shi, ya ji abin da zai fishe shi, domin ango ba zai samu daman zuwa ba. Wanda ya zo kuma dan ya rawa ne ya cashe, ya hauro kan stage mu cashe da shi. MC, ka gaya mai kiɗan nan sabon zuwa.
Na'am.
Ka ce masa a saka kiɗa. Duk wanda suka zo taya amarya farin ciki su hauro, mu cashe ta da su, ko mu ga kalan nashi rawan. Eh mana, ko mu ga kalan nashi rawan a bikin wannan shashashar.
Ƙarya kike yi. Ke baki isa ki hana auren Nabila da Ahmad ba. Ahmad ya riga ya ga Nabila kuma ya ji yana santa. Ya aure ta. Ba laifin Nabila ba ne dan Ahmad ya gaji da ke ba. Kuma wallahi ki iya bakin ki a nan, idan ba haka ba za ki sha mugun dukan tsiya a nan.
Gaskiya ne yan mata. Amma ina so ki duba ki sani cewa wrestling wasa ne wanda ake yin shi a tape. Ni kuma da yan boxing nake yawo, ki juya ki gani sun yi kama da rashin
Wallahi ƙarya kike yi.
A'a, a'a.
Kaga, mu bar gurin nan tun kafin cin mutuncin nan ya dawo kanmu.
Duka na za ka yi? To ka dake ni ka gani. Laifin ka ƙara yin yawa zai yi, kuma idan na tara maka laifukanka ba za ka iya ɗauka ba.
Wallahi zan iya miki abin da ya fi mari don in tabbatar miki da cewa baki tsallake horo kan abin da kika aikata ba.
Horo? Ni ce ban wuce horo a wajenka ba? Aure ne. Na je na wargaza, na watsar da auren. Kuma bari in gaya maka, nan da sati ɗaya ka haɗa min kuɗina, ka dawo min da shi. Idan kuma baka ban kuɗina ba, wallahi sai na shigar da kai kotu.
Ki kai ni gaba da kotu. Ai ke kika ɗau kuɗin kika bani da hannunki, ba sata ne ba.
Da na baka da hannuna ai ban ce ka je kai aure da shi ba.
Mun yi da ke ba zan yi aure ba? Ina ruwanki da abin da na aikata da kuɗin da kika bani?
Haka ka ce?
Eh, haka na ci.
Yayi, na gode.
Haka na ci.
Ka dai faɗa ko?
Eh, na karɓi kuɗinki, na auro mata zan kaɗai sai ki abin da zaki.
Ke kika zaɓo shi. Akwai abubuwa da yawa da bai cika ba. Kika ce kin ji kin gani, saboda haka babu wanda zai zauna ya miki jaji.
Gaskiya Nabila kin yi babban kuskure. Ta ya za mutumin da zaki aura ya gaya miki cewar bai gaya ma matarsa ta gida ba, ke kuma ki yadda? To tsoronta yake ji? Idan yana tsoronta, to ta yaya za ya ƙare miki hakkokinki a kansa idan aka kai ki gidan shi? Kin ga ko akwai matsala.
Faɗa mata dai.
Yanzu kun san me matsala ta? Matsala ta kawai shine ban ji daga gare shi ba.
A'a. To daman ya za ki ji daga gare shi bayan shi ya san kin san abin da ya yi? Ai ya riga ya gama da ke kawai.
Wallahi, wallahi kun ga Allah ɗaya kenan. Wallahi sai na rama abin da ya mu. Wallahi sai na rama abin da ya mu.
A'a, ai sai dai kira me. Daman to me yasa zai ɗaga bayan ya san kin san abin da ya yi? Sai yadda ya yi da ke yanzu kuma.
Kin ga abokin sa na kira na. Ko me za su ce min ni ban sani ba.
Ki ɗaga ki ji me zai ce. Ɗaga.
Hello my dear.
Kar ka sake kira Nadiya. Kada ka ƙara kira ni da wannan sunan. Saboda idan kana kira ni da wannan sunan sai ya fi min ciwo irin cin mutuncin da kama.
Wallahi tallahi ban ci mutuncinki ba. Da za ki tsaya ki ji yadda abin ya faru, ke ma za ki gane haka.
Me ya faru? Me ya dalilin ina ta kiran ka a waya ka ki ɗauka? Sannan kai ma ka ƙi kira na kuma ka turo matarka ta watsa mana biki.
Wallahi ban turo ta ba. Ke ma kin san cewa babu yadda za in turo ta. Kin ga yanzu ga nan ma a hanya za mu zo gidan naku mu muku bayani.
Kar ka sake ka zo gidanmu. Kar ka so mu zuwa gidanmu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Kada ki yanke min hukunci, ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki tukuna. Idan na gaya miki in ina da laifi, na yarda ki ɗau duk wani hukunci da ki ɗauka kaina. Dan Allah. Ban san wace irin masifa ba ce.
Ahmad, da ka sani tun farko ka gaya mata magana auren nan naka, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Sakina?
Nabila.
Gaskiya Ahmad ka ci mutuncinmu, kuma saura kaɗan ka kunna wutan da babu mai iya kashe ta.
Wallahi tallahi abin da yake faruwa shine wannan al'amarin ba wai ya faru da sani na ba ne. Shiga ne fa in yi wanka, daga nan shikenan ta kulle ni a ciki, dama wayata tana faru ta ɗauki wayata ta tafi. Bata buɗe ni ba sai yanzu tana buɗe ni ma muka ta wannan.
Yanzu kana nufin matarka ta rena ka, har da zai sa ta rufe ka a ɗaki, ta fitar makullan ta zo inda muke ta mana rashin mutunci. To idan haka ne, ya kake tunanin za ka ƙare mana Nabila haƙoƙinta idan aka kai ta gidanka?
A gidan Nabila ban nata saboda kin ga ba wannan matsala, kuma mata ta ba kun ƙarfi na ce ba, domin akan Nabila ina iya sake ta.
To yanzu me abin yi?
Yanzu mun zo ne mu dan ba da baki ki mana iso zuwa wajen iyayenki, mu samu mu yi musu bayanin komai su gane da komai ya faru.
Haka. Menene? Eh? Haƙuri za a yi.